Kamata ya a kawo Bello Turji ya yi a yi national broadcast cewa ya rantse da Allah ya tuba, ya daina kashe mutane, kafin a zuwa ce mana wai an yi sulhu da shi.
Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji, wallahi shi halbe shi. Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi abin da Bello Turji yawa uwayen mutane.
Ku da yake wa baka fata, Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya, kullum zage-zage haka yau shekara 3. Kwaɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi, kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko?
Ce ai gwanda ai suna ce a'a, a yaƙe su. Na ce asali abin da addini ya ce shine a yaƙe su, abin da dokar ƙasar ce a yaƙe su.
A yau ne 7 ga watan Agusta na shekara ta 2025, ɗan bindiga Bello Turji ya wallafa sabon bidiyo yana mai da martani ga Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto. Ga dai cikakkun jawaban na Bello Turjin.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da ke zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah, masu ci da addini, suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala, mu da yake wa baka fata, Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya, kullum zage-zage haka yau shekara 3. Kwaɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi, kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan da ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane, kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu, kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abun da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka, kana can bisa ƙatan ya kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai hakan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.
Ce an yi sulhu da Turji. To amma bayan maganar an yi sulhun kuma, jiya ƙauye 16 ko there about aka tasa a Sokoto, a jihar Sokoto.
Jaridun ƙasa sun ɗauka, wasu jaridu kamar su Aminiya, ni dai na gani a Aminiya. To, idan aka ce za a kalli wannan cewa 'yan ta'addan nan fa ba fasawa za su yi ba, maganan a yi sulhu da su za su fasa kuwa shine abin da ma mutane suke tambaya. Amma bari mu kalli abin da faɗi. Na farko tukun, ya halatta a yi sulhu ko bai halatta a yi sulhu ba? Gwamnati tana da ikon ta yi sulhu da 'yan ta'adda, amma akwai sharuɗa wanda addinai da hankali suka tabbatar da shi wajen yin sulhu. 'Yan bindigan nan sun tuba, kamata ya a kawo Bello Turji ya yi a yi national broadcast cewa ya rantse da Allah ya tuba, ya daina kashe mutane, kafin a zuwa ce mana wai an yi sulhu da shi. Ƙasa gaba ɗaya, ba magana ce ta wai ya je ya gaya wa mutane bakwai ko malamai 10 da wakilan gwamnati ko kaza da kaza su fito su ce mana an yi sulhu da Bello Turji ba. Mutum nawa mutumin nan ya kashe? Mata nawa ya wa fyaɗe? Marayu nawa ya samar a ƙasar nan? Amma kuma kawai a ce wai dare ɗaya kawai wai an ce wai kwamiti sun zauna da shi, wai an yi sulhu, wai ya sake wasu mutanen. A'a, tambaya ma da 'yan ƙasa suke da ita shine, wai ya aka yi kuka san inda yake? Mutumin da sai da ministan tsaro ya tafi jihar Sokoto neman shi, ko ba shi bane ne? Shi ne ko? Aka je aka zauna aka dawo, ba a gan shi ba, ba a same shi ba, ya gudu ya ɓata, ba a san inda yake ba. Kawai rana ɗaya yanzu kun san inda yake ashe. Wannan akwai buƙatar bayani a kai, ya aka yi kuka san inda yake? Ya aka yi har kuka san inda yake, kuka kasa magance shi har aka je aka zauna ana sulhu da shi? To amma duk da haka, mu idan kun ce wannan hanya ita ce hanyar zama lafiya, to mu muna fatan a zauna lafiya. Amma fa 'yan ta'addan nan an yi sulhu da su ba ɗaya ba, ba biyu ba. To ku tabbatarwa da 'yan ƙasa yanzu, ku fito ku tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa wannan sulhun ba irin wancan ba ne, ta hanyar a fito da shi fili ya yi wa 'yan ƙasa bayani. Maganar Turji ba ƙaramar magana ce da za a yi ta a rediyo waiwai ba, babbar magana ce wacce ya kamata a ce an yi ta ƙarara, 'yan ƙasa sun ji ta a buɗe. Duk da za ku ce harkar tsaro ba a yin ta a sarari, eh, mun yadda da wannan, amma wannan ai harkar zaman lafiya ce, kuma ta tashi daga harkar tsaro ta dawo harkar zaman lafiya. Ya yadda ya tuba. Allah ya sa mun dace.
Tun da ya gabata fa a Zamfara aka kama mutane wajen 50 zuwa 60. Aka ce sai sun bayar da fansa miliyan 50. Suka yi karo-karo suka haɗa miliyan 50 suka bayar, amma aka danne 34 zuwa da takwas aka yanka su. A wannan satin, a wannan ne 'yan bol ɗin Najeriya mata suka dawo, aka karrama su da miliyan 150 50. Amma waɗancan da aka kashe musu family ba ko naira ɗaya. Aka ba su gida, dukansu aka ba su gida. Ana nan ina jin sai 'yan basketball suka dawo ko su ma aka ba su same treatment. To amma abin da zai baka mamaki, sai ga wasu yara guda uku daga Yobe sun je Ingila sun ciyo gasar turanci, amma ba ko sisi. Sai da aka zo ana kiraye-kiraye. To abin da ake so shugabanni shine su adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglulan la yafukkuhu illa al-'adl aw yubiquhu al-jawr. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai an zo da shi a ɗaɗɗaure da sarƙa a ranar alkiyama. Ba abin da zai kwance shi sai adalcin da ya yi, ba kuma abin da zai wato halakar da shi sai zaluncin da ya yi.
Waɗannan mutanen da kullum ake cewa a zo a yi sulhu da su, ni ina da tambaya: menene matsayin Musulunci akan irinsu? Musulunci abin da ya ce shine a yaƙe su, a kashe su har sun daina wannan ɓarnar. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Musulunci ga abin da ya ce musu: ko a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke kafar dama da ta hagu daban, kafar dama hannun hagu, kafar hagu hannun dama, ko a kore su da gari. Ba yi ba. Constitution a chapter 4 ya ba wa duk wani ɗan Najeriya fundamental right. Na daga cikin right ɗin, section 33 ya ba kowa right to life. Din nan wurin muna da right na mu rayu, kan wanda ya taɓa mana rayuwarmu. Section 45 ya yi bayani, ya ce duk wanda ya zo zai taɓa public safety, public morality, public health, right of others, to za a yi violating constitutional right ɗin shi. Kaga ka kashe, za a yi ɗaukan mataki a kanka. To kaga da dokar Bature, sannan makarantu penal laws ɗinmu, irin hukuncin da suka zartar akan waɗannan mutanen. Jiya muna tattauna da wani, sai ya ce ai gwanda a suna ce a'a, a yaƙe su. Na ce asali abin da addini ya ce shine a yaƙe su, abin da dokar ƙasa ta ce a yaƙe su. Sai ya ce min ai ba zai yiwu ba. Na ce to me yasa ba zai yiwu ba? Ni dai ban san ku ba, a ce min wai waɗannan da suke jeji sun fi ƙarfin security Najeriya, wallahi ni ban yadda ba. Ni dai ban yadda ba. To a ɗauki mataki a kansu don ƙasar ta zauna lafiya, 'yan ƙasa su zauna lafiya. Kuma shugabanni sai sun ji tsoron Allah sun yi wannan. Kuma ba idan mun zo mun ce shugaban ƙasa bai mana ba, in mun faɗa haka, wai me yasa muke kau da kai daga gwamnoninmu? Gwamnonin da yanzu in kuɗinsu zai taɓu, yanzu za su je su tayarwa da shugaban ƙasa hankali, amma ana kashe al'ummarsu ba ruwansu da zuwa su tambaye da hankali akan cewa dole sai an daina. Su ba su laifi ba? Su ma sun yi laifi. Duk inda gwamnoni sun zaƙe, to kuɗi za a samu, amma ba ruwansu da security mutanensu, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Amma sai mu ƙyale su. Yanzu da aka cire subsidy ana ba su maƙudan kuɗaɗe, kaji suna magana? Ba talaka ba ne kawai ke kuka? To sannan gaba ta uku, ina 'yan majalisunmu da senate ɗinmu da representative ɗinmu, ina suke? Babban dai aikinsu akwai lawmaking, shine su doka. Na biyunsu shine representation, shine su wakilci mutanensu akan muradansu, da kuma check and balance. Duk abin da aka zo za a yi a ƙasa sai sun duba, oversight, sai sun duba sun ga wannan abin zai cutar da al'ummarsu ko ba zai cutar da al'ummarsu ba. Dan Allah suna yi? Dukansu sun biya rima sun sha kiɗa, sai 'yan kaɗan. Da haka yanzu duk wani abu da aka kawo shi majalisa ana so a yi, za a yi shi ba yadda za ku yi, saboda kun tura lusaraye, mayun duniya, wanda abin da suka sani shine aljihunsu, su rinka tafiye-tafiye, suna cin abin da suka ga dama, suna hawan mota da suka ga dama, su rigar da suka ga dama, a cutar da al'umma su damu, sai 'yan kaɗan, sai 'yan kaɗan. Kai, yana daga cikin ayyukansu ba appropriation na budget, a su duba budget su ga wannan ya an cuce yanke su ko ba a cuta ba. Kai, suna da dama, suna da duty su ne financial control. Amma yanzu kalle da ake jibgo Najeriya bashi, bashin da ake dora wannan ƙasar. Kuma in an yi bashin, ba za a daina kashe-kashen da ake ba, ba za a daina sace-sacen da ake yi ba. Masu yin sace-sacen sai sun yi, kuma 'yan kaɗan ne ba sa yi. Sannan yana da cikin duty su idan an samu rigima tsakanin Najeriya da waɗansu kamfanoni da su shiga su resolve. Iya da cikin duty su shine constitutional amendment, ai amending constitution yadda zai ɗauki buƙatun jama'a su. Kai, kun san cewa 'yan majalisunmu suna da dama ta impeachment? Idan shugaban ƙasa bai yi abin da ya dace ba, su fara impeachment processes.
At the end of the day kuma su impeaching sa, su sa mutumin da zai kula da bukatun mutane. To wace buƙata ce ta wuce kiyaye mutane addini da rayuwarsu? Wace buƙata ce ta wuce wannan? Amma duk sun bi Yarima sun sha kiɗa, sai su ɗauki nauyin gaba ɗaya sai su tura shi akan shi shugaban ƙasa. To da bai yi ba, ku na kuma na in gaskiya ne. Da haka wajibi ne mai kasan mu addu'a. Irin wannan abun muna faɗa ne saboda mai wa'azi, don neman gyara, don kuma a gyara.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.